Kwanan nan wani bidiyo mai wato fa'ida sosai dinga zagayawa da babban malami Sheikh Tijjani Buruntun yayi akan haɗari da kuma zaluncin da ke cikin rabon gado. Kuma duk wanda ya saurari wannan bidiyon gaskiya kuma yana da kayan magada a hannunsa, ko kuma ba su raba rabon gado ba, ba su raba gado ba, to gaskiya in haccansa bata kaɗa ba, to akwai matsala. Kuma wato ba abin da yake mai tada hankali da aka ce mai cin kayan marayu fa makomarsa sa'ira. Kuma sa'iran nan fa ita ce a wani wurin Allah yake cewa uiddat lil kafirin, wato da wanda ya ci kayan gado kenan, kayan marayu, da kuma kafiri, wutar su iri ɗaya ce. To ni malam ya riga ya gama duk wani bayani, dama kuma ahalin abin ne. To ni zan yi magana ne akan ainihin zurfin adalci da faɗin adalcin da ke cikin rabon gado. Dama kuma ai duk inda ka rasa adalci, me za a samu? Zalunci. Kuma zan yi magana akan ni abin da ya shafe ni ne da 'yan uwana. Kuma 'yan uwana, da Allah ku yi haƙuri, zan fito da abin da yake na gida ne, amma harka ce ta ilmantarwa da faɗakarwa da wayarwa. Da haka ina ganin sai dai mu yi addu'a ma Allah ya ba mu lada akan wannan maudu'i da za mu yi. Wato kakanmu ya rasu ya bar 'ya'yansa 10 da matansa biyu da tangameman gida irin na sarauta ɗin nan da aka sani da kuma gonaki. To amma Allah bai nufa iyayenmu su 10, mata da maza, sun raba gado ba. A hankali har su ma gaba ɗayan su 10 nan suka zo suka ƙare. Mu kuma 'ya'yansu, to a cikinsu kuma mutum biyu ne kawai. Dama mata in sun yi aure a gidajen suke tafiya, gidajen mazajen suke tafiya. A cikin su mazan kuma biyu ne kawai suka zauna a gida, sauran biyun a garin suka fita duniya, kowa ya je ya samu wurin zama a wasu garuruwan daban. To kun ga kenan sai 'ya'yan waɗannan mutane biyun ne kawai suke kama wuri suna gina gidajensu a cikin wannan gida. Su waɗancan 'ya'yan mata da 'ya'yan waɗanda ba sa gari ba su yi ba, ba sa buƙatar ma su zauna a gidan tunda suna da wuraren su daban. To amma ai akwai gadon su a ciki. To sai Allah ya taimake mu muka ce gaskiya ya kamata a zo a zauna a raba gadon nan. Mu jikoki kenan waɗanda kakanmu ya rasu ya bar iyayenmu da kuma wato iyayenmu mata da maza duka. Ya kuma bar matansa su ma, wato kakanninmu kenan mata. To aka zauna, dole fa aka faro tun daga salsala. Da ya rasu mata nawa ya bari, da wance da wance da wane, da wance da wance. Maza nawa ya bari, da wane da wane da wance da wancan. Aka yi lissafin wannan, aka raba gadonsa ga matansa da 'ya'yansa. Aka zo kuma gadon matan nasa da suka mutu aka raba wa 'ya'yansu. Gadon 'ya'yansa da suka riga masu rai rai a mutuwa su ma aka raba wa 'yan uwan da suka bari gadon su mata da maza. Abu dai har ya taho kanmu. To wato muhallin shahid a nan shine waɗanda suka zo suka ci gadon nan, waɗanda da sun zo sun ce akwai gadon sa a gidan nan, za mu ce mahaukata ne. Amma sai daga baya da aka ba aka tafi aka tafi aka tafi, sai gashi a inda suke ba su taɓa zuwa garinmu ba. Ba su taɓa zuwa garinmu ba wasunsu. Wani ba mamaki wani ma bai taɓa jin sunan garin ba, amma wallahi yana da gado a gidanmu, sai da aka kai masa. Bari in ba da misalai guda biyu kawai a cikin irin abubuwan da ko waɗanda suka ci gadon da inda sun zo ba a baya sun ce akwai gadon sa nan gidan, za mu haɗa su da 'yan sanda ko mu kai su kotu mu ce ɓarayi ne. Akwai baffanmu da bayan ya rasu matarsa ta rasu, to bayan nan kuma aka zo aka yi rabon gadon. Kun ga nasa za a bata mai, za a bata tumuninta. To akwai 'ya'yan da ta haifa a wani gidan kafin ta aure shi, mace da namiji. Macen ina jin bata haihu ba. To kun ga nata tumunin dole aka raba wa suwa, aka raba wa 'ya'yanta. 'Ya'yan nan ta haddawa hadda waccan da ta riga ta rasu. Bata bar ɗa ba, wa zai gaje ta? Mijinta. Shi kuma mijin bai taɓa zuwa Kiyawa ba, kila ba bai taɓa zancen Kiyawa ba. Da ba a yi rabon gadon nan ba, da shi mun cinye masa hakkinsa kenan.
Akwai ƙaninmu da ya rasu bai haihu ba, amma ya bar mata. Da aka fitar da gadon uwarsa, aka fitar da na matarsa, ita kuma sanda aka yi rabon gadon ita ma matar tasa ta rasu. Amma kafin ta rasu ta yi aure a wani wuri, ta haifi yaya. Da aka fitar mata da, tunda bai haihu ba, aka fitar mata da rubu'inta, ita kuma ta riga ta rasu, wa zai ci rubu'inta? Iyayenta da waɗancan 'ya'ya da ta haifa da wancan miji da kuma shi kansa mijin. To misalai kenan guda biyu, akwai wasu a ciki da su ma duk kamar haka abin yake. Waɗanda baka taɓa tsammanin suna da gado a gidan ba, in sun ce suna da gado a gidan za a ce ba su da hankali ko kuma sun zo ƙwatar abin da ba nasu ba. To wannan shine irin zurfi da faɗin da ke cikin adalci na rabon gado. Kuma in ba a yi shi ba, me aka bari? Zalunci aka bari. To ya kamata wato mutane su daina cewa, kamar sai a riƙa cewa ai rabon gado zai iya kawo rabuwar zumunci. Duk wanda ka ji yana faɗin haka, to in ma dai shi yake amfana daga rashin rabon gadon nan, ko kuma a'a yana tsoro kar idan an raba gado za a ce masa ya daina amfana da wani abu. Misali, matar da take kila da aka yi aurenta, kila ma mijinta ya rasu, kila ta dawo gidan tare da 'ya'yanta, in za a yi rabon gado ita ɗan abin da za ta samu ba zai iya tsugunar da ita ba. Sai ta riƙa cewa ai abin zai raba zumunci, saboda tana ganin in an raba za a kore ta kila. To amma abin da nake so in tambaya shine, yaya Allah zai jaddada ya ƙarfafa ya ba da umarni akan zumunci? Manzon sallallahu alaihi wasallama ya zo jaddada zumunci, kuma sai Allah ya fito a cikin littafinsa hanyoyin da za su raba zumunci. Ba yi wa Allah kyakkyawan zato ba kenan, an masa mummunan zato. Ba yadda za a yi wato rabon gado ya raba zumunci sai idan akwai sa rai a ciki. Amma amfanin rabon gadon ko kwatantawa ba za a yi ba da ƙin raba shi. Don Allah mu haƙura, mu dage, mu riƙa rabon gado, kowa ya huta lafiya. Wannan rabon gadon da muka yi, sai gashi ana cewa ah, dama ashe za a raba gadon nan da wato kowa kenan ta ciki na ciki yana so a raba amma ya kasa magana. Sai da aka raba tukuna ke ce ashe dama za a yi abin nan, a alsan ya alba a shikenan magana ta ƙare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.